Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mon Kibla FM. Za mu zo mu have wani short discussion, wani magana ne da zai yi direct, wani tambaya ne da yake buƙata amsa. Domin maganan surrounding wannan question yana son yayi yawa, ya kamata a have wannan discussion, a yi wannan tambayan nan. Gabanin mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobin mu da ake daukawa aiki da mu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution, wani magana, you welcome to call in. Nan muna keeping shi 110%. Mu tafi yanzu yanzu non Kibla FM. Let's go. Now, thank you, thank you. All right. Beautiful. Wasu wuraren safiya ne, wasu wuraren kuma ana cikin tsakiyar rana ko a ce sun shiga dare. Duniya na da faɗi, amma duk da kuke muna ce muku salam and welcome to Kibla FM. Jiya akwai wani bawan Allah, wani mutumin da yake ake kiran shi Masud Otoro, ya cika hasarin mota, accident ya kashe shi. To wannan mutumin da Otoron da ya mutu cikin hasarin motan, mun yi maganganu, muka ba da report game da wato abin da ya same shi. Sai wasu suna rubuto mini suna ce wai, "Brother Fuad, ka mishi addu'a, ka mishi addu'a, kai dan wanka musulmi ne, ka mishi addu'a." Shi na ce interesting, interesting, na ji. Wasu kuma suka ta bin wato ‘ya'yan Sheikh Dr. Abdul Jabbar da kuma masoyan shi da wanda suke ga an zalunce shi, suka yi masa ma wannan mutane wa ku mishi addu'a, ku mishi addu'a, dan wanku musulmi ne. Gaskiya wannan maganganu da pressure da suke sa wa mutane, ku mishi addu'a, ku mishi addu'an, shi abin ya shige min duhu. Na ce akwai wani tambayan da ya kamata in yi, akwai wani tambayan da ya kamata in yi. Hadisin manzan Allah cikin Sahih Buhari 1733, in ji Abu Dar ya ce ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya ce an wani cikin musulmai in ya fada ma dan wanshi kamar shi ba musulmi ba ne ko ya bar musulunci, she mai shin maganan shi ne zamo karya, ba haka nan ba ne, wanda kai ma wannan tunani da maganan ya zama na karya ka yi, to wai abin ya komo a bisa kan wanda ka yi wannan maganan nan. Wanda ya ce ma dan wanshi musulmi ba musulmi ba ne, ya bar musulunci, alhali ba gaskiya ba ne, wai abin ya komo a bisa kan mai shi. To shi wannan Malam Hotoro yana nan on the record ya ce Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya bar musulunci, ya kafurta, kahuri ne. Tambayan, shin maganan Malam Hotoron da ya ce Sheikh Abdul Jabbar ya kahurtan nan, ka yarda da kaman gaskiya ne, Sheikh Dr. Abdul Jabbar kahuri ne? Tambaya na farko kenan. In dai ka yarda Sheikh Abdul Jabbar kahuri ne, to ka gan kaya ka mishi addu'a kenan. Amma in dai ka yarda Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne, dan wanka musulmi ne, to kagan wannan hadisin ga ya nuna bai cancanta ka yi ma Hotoro addu'a ba, domin addu'a shi dai zama da kamar maganin shi na haka dan ne. Domin manzo Allah ce in dai ba haka nan ba ne, abin ya komo bisa kan wanda ya ce ma dan wanshi kahurin, ya ce ma dan wanshi ba musulmi ba. Wannan hadisi ne Sahih Buhari. Kun ce duk abin da ke cikin 100% ne, da wannan magana yana cikin Sahih Buhari, yana cikin sheta. Ina so a mini wannan fassaran ga hadisin nan, da'ifi ne ke cikin Sahih Buhari ko dai ya tabbata hadisin ga ya inganta? Inda ya inganta ne, she ka gaya muna Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kamar da su Hotoro suka ce kahuri ne, ba musulmi ba ne, ka yadda haka nan? Inda ka yadda haka nan, then go ahead, ka yi addu'an nan. Amma in dai ba haka nan ba ne, ka yadda kamar Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne, Kagan su Hotoro sun ci karo da maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sun ci karo da maganar shi, gashi nan nan. Zuciyar mutum, abubuwan da ke cikin zuciyar mutum, ka bar ma Ubangiji. Kaka ta kwankwanto musulunci wani ka ce ba musulmi ba ne. Don manzo Allah wani kai haka nan, shi ka get shi wrong, wa abin ya komo a bisa kanka, kai wanda kai wannan maganan nan. Gashi nan, suna nan on the record, sun ce Sheikh Abdul Jabbar ba musulmi, sun ce ya ridda ya bar musulunci. Amma da asarin mota ya cika ga wato akan wa shi Hotoron, kuna kira kuma waɗanda kuka ce mishi ya riddan, kuka ce ba musulmin ba, kuka ce waye ya fi mishi addu'a, ya mishi addu'a, kuna ga mai ayan shi su mishi addu'a. A'a, shin kafuri ake bin shi, kafuran ake bin su ake ce su yi addu'an na yanzu? Kun gani, kafuran su ake bi ake masa musu yanzu su yi addu'a. Ni mai maganan ga, ire da wannan mutanen su sun yi audio, sun faffada severally, suka gama mutane wani ba musulmi, ni ba Yahude ne, wani ba Yahude ne, ba musulmi ba ne. Ga shi nan abin da manzo Allah kuma ya faɗi nan. Shi aka samu wasu yanzu nan da Hotoro ya mutu, ire-iren masu irin wannan maganan nan suna gama ni Fuad Umar, waya ni mishi addu'a, ni yi kaza. Ba kuka ce ni ba Yahude ba ne, ba kuka ce ni ba musulmi ba ne. To yanzu ya kuke masa mini batun wani addu'a? A kun gani ko? A kun gani? Kun gan siyasan da ake bugawa, kun gan maganan da ake faɗiwa anyhow, baka da hujja, baka da tabbas, baka cikin zuciyar mutum, amma sai ku ta yadawa, wani ba musulmi ba ne, wani ba musulmi ba ne, wance ba musulmi ba ne. Amma da asari ya tashi kan wani, she kuna bin wannan mutanen da kuka ce ba musulman ba wasu yadda. A'a, I don't get it. Ni na confused. Na confused. Kun gani, shi sa nan hadisin manzon Allah zan karanta again. Abu Dar, hadis 1733 cikin Sahih Buhari. Abu Dar ya ce ya ji manzon Allah ya ce, duk musulmin da ya gama dan wanshi kaman ba musulmi ba ne, ya ce dan wanshi na ya kahurta, ya ce dan wanshi nan ba shi cikin musulunci. She zamana maganan da ka faɗi nan ba haka nan ba ne, wai kahurci nan ya dawo bisa kanka. To ni maganan an faɗi mini wani ba Yahudi ne. An faɗi mini wani ba Yahudi ne, wanda suka faɗin kuma guda-gudan sun kira yanzu ga wani zo ni yi addu'a. A, ba Yahude kuma ana masa mishi zo ma musulmi addu'a. Ashe magana kuke faɗi wannan, kada kuke yi, danga kuke yi, siyasa kuke yi. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda suke ga an zalunce shi, kuka ce Sheikh Abdul Jabbar ba musulmi ba ne. Ni a wuri na musulmi ne, amma kuka ce ba musulmi ba ne. Kuka ta yada maganan nan, kuka ta masawa, kuka yi, kuka tura. Yanzu kun zo kun ce shi kuma ya yi addu'a. Ku kuma kun ce shi kuma ya yi addu'a, wanda kuka ce ba musulmi nan ba fa jama'a, kuka ce ya kafurtan nan. To manzo Allah ce in kuka fari ma mai shi wannan abin, shi zamana ba haka nan ba ne, wai kahurcin ya komo bisa kanku. Yanzu kuna sai kan bakanku har yanzu ga cewa Sheikh Abdul Jabbar ba musulmi ba ne. To kagan Hotoro an same shi on the record ya yi wannan maganganu. An same shi on the record, shi wanda ya cika cikin asarin motar ya faɗa wannan kalmomin nan, ya ce Sheikh Abdul Jabbar ba musulmi ba ne. Ina tabbas kana cikin zuciyan shi, ka sani? To yanzu kun ga maganar da manzo Allah ya faɗi. In ya zamana maganar da Hotoro ya faɗi ba haka nan ba ne, kun ga ya ci karo da hadisin manzo Allah cikin Sahih Buhari, gashi nan da kuma Sahih Muslim suna ciki. Ba ku son gaskiya o, ku ba ku son gaskiya. Kuna sake wani lokacin da wani abin daci ya tashi, she ku shiga cikin imanin karya, she zuciyanku ya kaman tausayi ya shiga ciki, she zuciyanku ya soma gani abin da ake cewa tausayi, abin da ake cewa adalci. Amma lokacin da ba wannan wato asarin nan, kuna Don cikin wannan maganganun furucin nan, ashe akwai darasi nan, akwai lesson nan. Masu tashiwa da sauri-sauri suna kawurtar da 'yan wayensu musulmai, in suka samu saɓani su ta raddi, wane kahuri ne, wane ba yaude ne. So nawa ne ba su min wannan kage da sharri ba? Ko kalma ɗaya cikin yaren Yahudawa na ya fadiwa, amma wani ba yaude ne, su ta rantsuwa su ce su sun sani ni ba musulmi ba ne, ni ba yaude ne, da sauransu da sauransu. Yanzu kuna ce wani ni yi addu'a, kun ce ni ba yaude ne, me ya dame ku da addu'a na yanzu? Kun ga munafunci, kun ga yadda Allah ke abin shi. Yanzu ga abin da shi Hotoron ga ya fada a game da Sheikh Abdul Jabbar, wanda ya ce shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar ma musulmi ba ne. Kun gan gashi nan, abin da yana nan cikin tarihi, baya share, yana nan. To amma na hutan shi Allah wai zuciyar mutum ka bar shi fau, amma Hotoro ka tashi ka push wannan abin. Yanzu legacy da ka bar bayan nan bai da ƙarfi, bai da kyau, bai da kyau. Shi yasa mutum kana nan ka ta zurfin tunani da kyau, ka zurfin tunani. In kana da saɓani tsakanin kai da dan wanka, kai ka zo kana bukatan a wato addu'an shi lokacin da wato wani matsala ya tashi a kanka. Kar ku zo kuna masa ma mutane, kuna neman addu'ansu lokacin da matsala ya tashi. Lokacin da babu matsalan da ma ku musu adalci. Lokacin da babu matsalan nan ku musu adalci, ku fada gaskiya, ku bar yadawa kuna cewa kaman kahurai ne ba musulmai ba ne. Ku bar yadawa kuna ce ba musulmai ba ne, Yahudawa ne, ba ku da tabbas. Kada wannan magana shi wani zo ya cika da kai. Ka ga maganar manzo Allah ya ce wai in ka faɗi ma wani haka nan, shi ya zamani kamar maganan kan nan ba haka nan ba ne, wai kahurcin ya komo bisa kanka. Yanzu gashi Hotoro ya ce Sheikh Abdul Jabbar ya kahurta, yau ba musulmi ba ne. Shi magana shi nan, ka yarda haka nan? Kin yarda haka nan? Ka yarda Sheikh Abdul Jabbar Ibn Sheikh Nasir Kabara, ka yarda kaman kahuri ne? To in ka yarda, ka gani, she kai ka ci gaba kana wannan abin. Amma ba ka yarda ba, ka gani, sai ka tausaya ma Hotoron ga, domin tausayi ya ci karo da hadisin manzon Allah. Wani lokacin son nuna gwaninta, son nuna gwaninta, sai ka ga ana magana da zafi-zafi, ana magana da zafi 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 zafi. Son nuna gwaninta. Lokaci kana cikin duniyanci, kana so a ce kayan magana, kana so a ce kishi na da yawa jikinka, kana so wani martaba ne menene, sai ka gan suna magana wani kahuri ne, wani kahuri ne, suna ta yada wannan maganganun nan, alhali ba haka ba ne, wani ba yahude ne. Ka ga wasu su zo su zauna da gemu su zomi a samani maluma ne, yara kanana su ta rantsuwa suna sine sine, Fuadu Umar sun rantse da Allah ba yahude ne, ya rantse da Allah ba yahude ne, su ba musulmi ba ne, sun rantse da Allah ba musulmi ba ne, su suna. Kun ga ire-iren shi Otoro ya je yin nan. Kun ga gashi yanzu ya make maganan nan na nan, Sheikh Abdul Jabbar yana nan. Abinda Hotoro suka faɗi mishi, suka ce Sheikh Abdul Jabbar ya rida ya bar musulunci, ba musulmi ba ne, ya ka hurta. Ka yarda da haka nan? To in ba ka yarda ba, in ji manzon Allah, wai wanda ya faɗi ma ire-iren su Sheikh Abdul Jabbar wannan maganganun nan, wa abin na komawa bisa kan mishi, wai abin yana komawa bisa kan wannan mutanen nan. To she kai kai tunani yanzu, kai tunani wannan hadisin ga magana manzo Allah ne. Ni bankin wani na yi tunani wannan hadisin ya buga hankali na, nike tambaya na ce, a shin Hotoro ya yi tuba ya janye wannan maganan da ya ma Sheikh Abdul Jabbar, ko dai yana sai kan bakan shi haka nan? Babu wani audio ɗaya da ya je janye wannan maganan nan. Kun gani ko? Bai samu wannan dama ya zo yi wannan aiki ba. Amma wanda ya fada na kahurta Sheikh Abdul Jabbar yana nan yana yawo. Manzo Allah kuma ce Kahurci ya komo a bisa kan wanda ya faɗi nan, wanda ya faɗi ba daidai ba. Kaga nan tambaya ne. Yanzu ma tambayan sha tambayan, shin Masud Hotoron nan musulmi ne? Kagan tambaya ne mai kyau. Ce musulmi ne? Domin inda musulmi ne, to ka gani abin da ya faɗi ma Sheikh Abdul Jabbarin nan a wurin Allah kila haka ɗin nan. Amma inda ba haka nan ba ne, kaga Hotoro bai zama musulmi ba. Don man kai wanda yanzu ga maganan yake shige maka duhu, hadisin manzo Allah ne na karanta nau, shi ya faɗi, an ce shi ya faɗi cin Sahih Buhari. Kamar da na karanta, Abu Dar ya ge ya ji manzo Allah ya faɗi haka nan, ya ce cikin biyun ga an yi ɗaya. Hadith 1733, Sahih Buhari, wai cikin biyu an yi ɗaya. To yanzu kuna son a yadda wannan hadisi kada yi tambayan hadisin, gashi na yana nan, a dole na yi tambayan nan, dole ne a yi wannan tambayan nan. Gashi nan yana nan, hadisi ne. Ku ba ku son gaskiya wo. Wani lokaci hadisi na rafani, wani lokacin in bai favor ku ba ku da kuku yar. Gashi nan na karanta hadisi manzo Allah, na zo na gaya muku wannan Hotoron ga abin da ya faɗi. Kuma manzo Allah ce in ka faɗi haka nan ba gaskiya ba ne, to kai da ka faɗi nan ka kahurta, kahurci ya dawo bisa kanka. Gashi nan hadith 1733, gashi na wai me? If somebody accuses another of this disbelief or call him enemy of Allah, such an shi ya ce wai me? Such an accusation will revert to him, the accuser, if the accused is innocent. Ba ku gani, gashi nan mana. Ke sa yanzu tambayan da ya kamata yi kenan. Ke sa kaga ni cikin zuciyana na yadda Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne 100%, ba kafiri ba ne kamar yadda Hotoron ya faɗi. To manzo Allah ce ka faɗi ba haka nan ba ne, kahurcin ya revert back on you. Kun gani? Ban san mu buɗe phone lines ba, amma za mu buɗe line nan, kila akwai wanda zai zo yi fasara hadisin ga zo ya karyata hadisin nan ko ce da'ifi ne. Te sa za mu je phone line na mu doko wani kira ɗaya. Ban so wani da ka kira ka zo ka fidda mu kan maganan da muke yi. Ka saya kan maganan nan, hadisin da na karantan, ka gya muna haka nan ne ko ba haka nan ba ne. Shine kar ka je da mu wani wuri, ka ku je da mu wani wuri. Za mu to the phone line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Oh no, wannan kira ya samu matsalar network, ya sake kira. Eh, me shi ya sake kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Muryanka na nisa, muryanka na nisa. Ko tsoro ne?
To, Brother Fuad, kana ji na?
Muna jin kanzu.
Na'am, masha Allah. To, Brother Fuad, wannan tambaya naka idan ka
Oh, networking shi bai da kyau. Networking shi bai da kyau, ya gyara ya sake kira. Eh, wato ya yi ƙoƙari ya sake kira. Ko kira ɗaya ko biyu ne mun ɗauki. Wannan ba wani batun fushi ba ne. Hadisin manzan Allah aka karanta. An ce wa abu ya shige muna duhu, mu je wurin ma'aiki mu duba me ya faɗi. To mun tafi wurin nan. Kun gan ko? Mun tafi wurin nan mu je mu duba me manzan Allah ya faɗi. Shi muka karanta abin da ya faɗi. Isa ya kamata mu yi tambayan. Kun gani, shi wannan mutumin ga Otora yana nan on the record ya faɗi abin nan. Yana nan on the record. Shi yasa wani abu ne da yake yana da kai. Ga wani kira nan, mu doki kira, muna so mu ji su, amma for unknown reasons kuma Muryan she yana nisa, ba mu jin su da kyau. Bari mu duba wannan kiran ga. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Mustapha, barka da yamma.
Barka ka dai, ya sunanka?
Suna na Abubakar Bashir daga Kano State, Nigeria.
To dan wa, duniya na sauraron ka, ina so mu saya kan wannan hadisi da maganan da na yin nan, ka gaya muna naka ra'ayi. Na'am.
To Mustapha, shi dama ita harka ta rayuwa, duk wanda yake ma kallon musulmi ka kalle shi a musulmi.
Haka ne.
Duk kuma wanda yake ma kallon mushriki ko kafiri sai ka kalle shi haka.
Don manzo Allah waya dawo kan me shi.
Ita ce magana ta gaskiya.
Na'am. Na'am.
Amma saboda kaga yana wa malam kallon mushriki ba musulmi ba. A tarurruka daban-daban yana faɗa, yana muhiji ne shi, kafiri ne shi, yana ta aibata malam.
Kuma manzo Allah ya ce wai me? Wai kar ka yi ma wanda ba musulmi addu'a. Akwai hadisin da ya faɗi haka na bi ma'ana in dai abin ya koma bisa kan Hotoro, kagan bai halatta mishi addu'a ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, ba wata hujja ko wani dalili da yasa yanzu za mu kira mu ce mi masa addu'a.
Manzo Allah ya faɗi.
Babu wannan hujja.
Manzo Allah ya faɗi.
Gaskiya ne wannan, wannan gaskiya ne, Mustapha.
Yasa kamata mutum ka kiyaye bakin ka kira danwanka kafuri kafuri, ka ce danwanka ba musulmi, ka kiyaye.
Kuma Mustapha, duniya tana jin daɗin shirye-shiryen da kake gabatarwa. Allah ya kare ku, Allah ya ƙara Kibla FM.
Amin, amin, mun gode.
Daga sharrin magauta, Allah ya kare ku sosai Mustapha, mun gode.
Thank you so much, mun gode dan wanmu da ya kira daga Kano. Kun gani dan wan ya duba da ya ji manzo Allah ya faɗi haka nan, kun gani ya jikin shi ya sanyi. Da ya ji manzo Allah ya faɗi haka nan, jikin shi ya sanyi, she da ya kare da fatan alkhairi. To me zai faɗi kuma? An ce maka maganan gashi cikin Sahih Buhari, in ji Abu Dar ya ce manzo Allah ya faɗi haka nan. Tun ga nan asari ne ka tashi, ku tashi kuna ta kahurta dan yan wayanku musulmai. Wani kafuri ne, wani ba musulmi ba ne. Eh, ku ta rantsuwa, kuna ta rantsuwa, ni ba Yahude ne, ni ba Yahude ne. Mutum tsakani da Allah ka tabbatar, amma kun zo yau wai a yi addu'a. Kuna neman addu'a wurin Yahudawan nan, kuna neman addu'a wurin wanda kuka ce ba musulman nan ba. A kun ga kuna wasanni kenan mana. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Salam. Kana magana da Mustapha Abdulrahman.
To dan wa, duniya na sauraron kan Kibla FM, go ahead.
Yawa, Malam Fuad, ni tambayar da zan maka shine, kai ka yarda da Sahihu Bukhari? Ai ka ce a cikin Sahihu Bukhari hadisin yake.
Ne akwai shi ciki, ana karanta ko ba ka ji ba?
To shi ne nace kai ka yarda da littafin Sahihu Bukhari?
Na yarda kamar mafi yawancin maganan cikin nan gaskiya ne.
To shi kuma wanda kake magana a kan shi, shi kuma bai yarda da shi ba, shi Sheikh Abdul Jabbar bai yarda da Sahihul Bukhari ba.
A'a, Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi, Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi da murya naji, ya ce wai yana addini wannan littafi, akwai wasu hadisan da yake ba su inganta ba, wannan gaskiya faɗi. Bai ce duka ne banza ba, ka mishi adalci. Ka kuma ka tuna akwai ciwo, akwai mutuwa. Janye wannan maganan nan. A'a, dan wa ka, a dan wa ka, dan wa ina kawo ka. Kafin mu ci gaba, kafin mu ci gaba, a'a, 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 ba za mu ci gaba sai ka mishi adalci. Ka ce ya ce maganganu Buhari duka ba gaskiya ba ne, ka mishi kariya, janye ya fi alkhairi. Janye, ba ka faɗi ba.
To na janye, na janye, yana aiki da wasu hadisai daga ciki, bai aiki da wasu daga ciki, na janye.
Na gode, na gode, mu ci gaba.
Yawa, yanzu Malam Fuad, wannan hadisi da ka kawo gaskiya ne, mu mun yarda da shi 100%.
Haka nan ne, ya tabbata wannan nan ya inganta. Ya inganta.
Amma me yasa Malam Masa'udu Hotoro yake kiran Abdul Jabbar da mulhidi ko kuma zindiki da sauransu? Me yasa yake kiran shi da haka nan?
To dan wa, ka manta da wannan mutumi sahabin da ya je kashe wani yake shakkan imani mai shi, manzo Allah ya ce abin da ke zuciyar shi shine Allah zai aiki da shi. Ka manta da wannan ne? Shi yasa shi To inda haka ne, inda haka ne.
Ban manta ba.
Na'am.
Maganganun da shi Abdul Jabbar yake faɗa akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kalmomin da Yake furtawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su wannan malaman da suka zamna a da shi ba su yarda da wannan maganganu ba, suka ga cewa ai wannan maganganun da Abdul Jabbar yake faɗi babu su a cikin littafin.
Innamal amal bi mai innamal amal binniyat. Allah wai Allah manzo Allah ina kawo ka.
Kowa ya yarda da shi.
Ina kawo ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga masaban shi wai abin da ke cikin zuciyar mutum da shi Allah ke aiki. Kai da ya faɗi haka nan?
Sosai na yarda.
To in ka yarda ne, kai ka taba shiga cikin zuciyar Sheikh, kai ka taba shiga cikin zuciyar Sheikh Abdul Jabbar? Kana ji na sarai, kana ji na sarai, kana ji na sarai. Salamu alaikum. Duba jama'a, ku duba, ku duba o, ku duba bawan Allah ga ina mishi sallama yana hello, yana hakan ga, yana hakan ga. Kun gan kamar ya sake kira, masha Allah. Dan wa, kana ji na?
Eh, ina jin ka Malam Fuad, ina jin ka, ina jin ka sosai.
Ka gani aikin Allah ina bar mishi. Kai ka taba shiga cikin zuciyar Sheikh Abdul Jabbar, ka je ka gan kaman ba musulmi bane, bai da imani da Allah kamar Allah ɗaya ne, bai yarda manzan Allah kamar manzan Allah annabi bane? Ka taba shiga cikin zuciyar ka gani?
Ba haka.
A'a, tambaya na yi maka, tambaya. A'a, ina kawo ka. Yi hankuri, yi hankuri dan wana, ina so mu have a discussion, ina so mu have a conversation. Tambaya na yi maka, ina so ka gaya mini ka domin manzo Allah ya ce wai, in ji manzo Allah, wai da haka nan Allah ke duba imanin bawon shi, abin da ke cikin zuciyar nan, wannan sirrin da ke cikin zuciyar shi nan, in ji manzo Allah o, shugaban mu, ba kai ba o, ba wani malamin Izala ko malamin Tijaniya ko malamin Kadiriya ya fari ba o. Manzo Allah ya ce wai wannan sirrin da ke cikin zuciyar mutum, wanda wannan sirrin in dai mai shi ya yadda kamar shi Allah ɗaya ne, ya yadda kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne, wai shi zai ya gane cikin zuciyar mai shi yana wurin nan. Ji manzon Allah ya ce babu mai ya gane wa shi Allah. Shi na ta kai dabara ka ci gaban manzon Allah, ka shiga cikin zuciyar ka gan kaman ba haka bane. Ta kai son zuciyar.
Magana da ka kawo hadisi ne, ina zuwa, ai haƙuri, ka dinga saurara ta, ai haƙuri da Allah.
Hadisi ne ko ka yarda hadisi ne? Ka yarda hadisi?
Hadisi ne.
Masha Allah, bismillah.
Na yarda.
To.
Na yarda 100%, wallahi na yarda hadisi ne, ni na karanta hadisin ma.
Masha Allah, Allah
Ba wai ban yarda bane ba. Amin. Amma menene maganar da muke yi shine, mu a matsayin mu na 'yan adam muna aiki ne da zahiri, amma za a baɗinin abin da yake cikin zuciya Allah ne kaɗai ya san shi.
Thank you. Nan Allah kada ya san shi. To me yasa kai zaka baka? Shi yasa manzo Allah ya gama wannan sahabin nan yace tunda Allah ne ya san abin da ke zuciyar nan, bai kamata ka je ka mishi wannan kisa ka ce kai a wurinka ba musulmi bane. Manzo Allah ya mishi haka nan. Kaga nan manzo Allah ce kaka getare.
Akwai abin da yanzu misali Malam Fuad, misali zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka yarda kafirci ne ko ba kafirci bane ba?
In ka yi shi da niyyar zagi ba? Ba an kai
A'a, ba an zagi kawai.
A'a.
Magana ta Annabi muke yi. Annabi ya huce duk yanda muke tunani, Malam Fuad. Ka fahimce?
Bari baka misali.
Amma yanzu Ciki shine ya haƙuri ka ji.
bari baka misali. Okay, ina ji. Ina ji.
Abu ne na saɓani. Ka fahimce ni? Abu ne na saɓani. Wanda suke goyon bayan Malam Abdul Jabbar, a tunaninsu Malam Abdul Jabbar kariya yake ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba haka bane ba?
Haka da shi ma ya faɗi, kuma na yarda kuma yana kare manzo Allah ne.
To shi yanzu a tunanin shi kariya yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkan magoya bayan shi akan haka nan suke tahiya.
Kama wurin ka kuma kafuri ne.
Malamai da dama su kuma ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya wajibi ne akan dukkan wani musulmi. Amma menene ka faɗi abin da aka yi wanda ya zamanto cin mutunci ne ga Annabi, ka bashi kariya, wannan ya zama wajibi. Amma bai yiwa abin da ba a gaya ma Annabi ba ka ce an gaya mishi, kuma a ce ma ka buɗe littafi ka faɗi, kuma ka kasa buɗe littafin ka faɗi. To yanzu wannan magana da aka yi, wane ne ya faɗe ta? Wanda yake a rubuce ne yake a littafi, ko kuma a'a, kai da ka furta babu maganar, kai ne ka faɗi maganar wannan?
Eh, yasa yanzu bari in ga maka wani magana. Akwai wato akwai misali ya ake kiran shi rafanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Abu Talib, baban manzan Allah Abu Talib. Kaga akwai wani hadisi da wasu suka ce wai me, wai ya mutu kafuri, wasu suka ce ba shi bane, shi ya mutu musulmi. Kana gwada kaman In wani ya ci karo da irin fahimtan ka nawa me shi bai sa abin da ke ciki ba. Fahimtan ku, fasara hadisin ku da komin ku ya zama 100% daidai. Na ya kamata a yadda kaman ko da ka yadda Sheikh Abdul Jabbar fahimtan shi na kana gan ba haka nan ba ne, batun shani musuluncin shi bari mishi tsakanin shi da Allah. Kai, ina son ka min rantsuwa, ina so kai rantsuwa, ina so a za mu yi wani abu nan ka yi dan wa a'a na bari ka yi magana kai maka ji ni. Ka ce bari ka yi magana, ka ce bari ka yi magana, ka yi magana. Yanzu bari ni kuma yi magana, ka yi haƙuri, bari ni kuma yi magana. Ina son ka yi muna wani abu. Ranse da Allah azza wa jal da girman Allah, ka ce ma mutan duniya tsakanin kai da Allah ka yadda cikin zuciyan Sheikh Abdul Jabbar bai yadda kamar Allah ɗaya ba ne, bai yadda kuma kamar manzo Allah annabi ba ne. Faɗi haka ne rantsuwan.
Abdul Jabbar ya yarda Annabi Muhammad manzon Allah ne, ni na tabbata da haka.
Ya yarda kuma Allah ɗaya ne.
Zahiri da na gani.
Ya yarda kuma Allah ɗaya ne.
Ya yarda Allah Ubangiji ne.
Thank you.
Ka fahimce ni?
To musulunci kenan dan wa wannan abin da ka faɗin Kibla FM nan shi ke sa mutum ya zama musulmi fa. Ka ce kuma ka yarda kuma kamar haka nan ne. To in ji Otoro, Otoro shi bai yarda ba. Otoro bai yarda ba.
A'a.
Otoro bai yarda ba.
Wallahi ya yarda. Saboda a jiya na ga wani
Dan za mu dawo, za mu dawo mu zo mu buga maka tunda kun ce haka nan. To
da yake cewa su ba suna cewa ba direct Abdul Jabbar yana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da niyyar zagi.
A to inda ba to dan wanda ba niyyar zagi, me ya kai su je su yi wannan kage nan su masa su ce da gangan da niyya? Allah kuma wanda niyya yake aiki. Eh, dan wa.
Domin bai yiwa zaka ba Annabi kariya kuma ka faɗi abin da babu shi a ciki, kuma ba a gaya ma Annabi haka nan ba, kuma kai ka ce an gaya ma Annabi.
To.
Kuma a duba abin da ka faɗa babu, kuma ka ce kariya kake ba Annabi.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya taba cewa kaman in wani yayi wani fahimta da bai ya ci karo da kai naka fahimta, ku je ku mishi kariya, ku ce ya zage shi da gangan, ku kace shi.
Ta haka zai zama? Very good, very good, very good, very good. Ka zo inda nake so ka zo, Malam Fuad.
Na na jijjiga ka Dan wanga duba bani ga maka kafin mu ci gaba.
Ka zo inda nake so ka zo. Ka san me yasa? Ka san me yasa?
Na jijjiga ka.
Ka san me yasa? Haƙuri kai.
Na To mu tafi, ina jin ka.
Ka zo inda nake so ka zo kwa. Abin da nake so yanzu, a yanzu kai hadisin wannan da ka ɗauka na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa wanda ya kafirta ɗan uwan shi, in wancan ɗan uwan nashi ba kafiri ba ne ba, to shi ya kafirta. Kaga ku yanda kuka fahimci hadisin daban, mu yanda muka fahimci hadisin daban.
Tai muna fassara mu duba.
Dalili kuwa shine ku yanzu kuna ganin abin da Abdul Jabbar yake yi kariya yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Mu kuma muna ganin abin da yake yi, mu kuma muna ganin abin da yake yi akwai kuskure a ciki.
Muna jin ka.
Kenan da ya ja anan an samu sabanin fahimta, wasu suna ga yana kan daidai.
Kun ce ya kahurta yanzu kuna ja Kuna janyowa kenan, kuna janyowa baya kenan.
wasu suna ganin baya kan daidai.
Kun ce ya kahurta, yanzu kuma ka ce baka ce kai baka ce kahuri ba ne, kai ma ka dawo daga rakiya kenan. Allah saka maka.
Baka fahimce ni ba.
A ka dawo daga rakiya.
Baka fahimce ni ba.
A'a, dan wa na fahimce ka, na fahimce ka, amma ka dawo daga rakiya. Kai ka ce ka yarda kamar Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne, ka yarda kuma kamar ya yarda kamar Allah ɗaya ne, ka yarda kamar ya yarda kamar manzo Allah manzo Allah ne, kuma shine ƙarshen annabawa. Sai na ce maka shi ke sa mutum ka zama musulmi o. Duk abin da zaka faɗi bayan wannan, ko me zaka faɗi, ba ka faɗi wani abu ba. Kowane kara za ka yi, ba ka faɗi wani abu, tun da ka yarda da wannan abubuwa guda biyu. Ka ce Sheikh Abdul Jabbar ya yarda kamar Allah ɗaya ne, ya yarda kuma kamar manzon Allah annabin Allah ne, shine annabin ƙarshe. Duk abin da zaka kara ko wani kaza kazan duka, wallahi bai baka faɗi wani abu ba. Musulunci shi na nan. Hotoro ya kuskure, period. Muna jin ka.
Hotoro a ganin ka ya kuskure, Malam Fuad.
Na'am, dan wa ya kuskure.
Dalili na shine shi yanzu akan abin da Malam Hotoro yake kai shine maganganu da Abdul Jabbar yake yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa an ce ma Annabi dan bunsuru, an duba cikin littafi babu, an ce ma Annabi kwarto, an duba cikin littafi babu, ga su dai abubuwa da dama.
Na'am.
Kenan yanzu wannan maganganun da aka ce an nasabta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an duba babu, kenan Malam Abdul Jabbar shine ya faɗe su. Kenan shi Malam Mas'udu akan wannan abin zai gina hujjar shi kan cewa Abdul Jabbar abin da yi ba daidai ba ne ba.
Fassara.
Ku kuma ana ku tunanin Abdul Jabbar sharhi yake yi ma hadisai, yana hudo wannan mas'aloli, yana yin istinbadi, yana hudo wannan abubuwan. Ku a tunanin ku akan daidai yake.
Duba. A'a.
Ko ka fahimce ni?
Ni abin da nike da muhimmanci ka faɗi, ka faɗi yo. Ce sa na ce duk abin da zaka faɗi daga bayan ba ka faɗi komai ba. Na ce ka yi rantsuwa Ka gaya tsakanin kai da Allah kaman Sheikh Abdul Jabbar ba musulmi ba ne, shi ka kasa. Na tambaye ka, ka yadda cikin zuciyanka, ka yadda cikin zuciyar Sheikh Abdul Jabbar ya yadda kamar Allah ɗaya ne, kace ka yadda hakan nan. Ka yadda kamar ya yadda kamar manzon Allah annabin Allah ne kuma shine na ƙarshe, kace ka yadda. Sai na ce to musulunci shi na nan kenan. Hotoro ya kuskure. Ka yadda kawai.
To ai ni abin da yasa nake so in maka adalci, Malam Fuad.
Ni ma na maka adalci.
Ban taɓa baji Malam Jabbar ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba annabi ba ne ba. Ni ban taɓa baji da kunne.
Thank you. Ka mishi adalci.
Ban taɓa baji Abdul Jabbar ya ce babu Allah. Kenan wannan ni zan mai adalci akan cewa akan zahiri abin da na sani wannan shine.
Allah ka Allah duba dan wa bari maka Allah saka maka da alheri, ka yi adalci, ka yi adalci.
Babu su a cikin littafi. Wannan shine kuskuren Malam Abdul Jabbar. Kuma Da wannan kuskuren
Otoro. A kana ji, ai batun musulunci nan Otoro ya kuskure. Za mu zo mu buga ka ji inda Otoro ya kafurta shi tun da ka ce bai yi ba. Mun zo mu buga.
Shi Malam Jabbar bai ba kuskure akan abin da ya gaya ma Annabi.
A'a, ai sabanin fassara abu ba niyyar shi ba ne, bai yarda kamar manzo Allah haka yake ba. Shi ne maganan. Bai yarda ba.
To kuma an bai yarda ba, ai sai in akwai abu zaka kore shi, Malam.
Amma eh na ji, amma dan wa tun da bai yarda ba, kagan bai kamata wadaje a masa ce da gangan da niyya je yi ba. Min inda suka yi kuskure kenan. Inda shi a ta karatu a ta fahimtar da juna. Amma saka masa.
Kanka kaga Malam Fuad, kai kanka yanzu ka yi kuskure tunda ka ce yanzu shi kaman ka ce baka yarda da musuluncin Malam Mas'ud ba, to yanzu kai ma an hadisin zai yi aiki a kanka.
A'a, ai
yanzu kuma a matsayin musulmi, to kai kuma ya kace ga abu hadisin zai
ai Thank you, thank you. Shi yasa na ce tsakanin maganan da ya gama a Sheikh Abdul Jabbar da su biyu da muke auna maganan su. Ni ban taba ce maka kaman wani kafuri ba ne, wani karo, ina gwada kaman dole ne maganan manzo Allah ya tabbata tsakanin su biyun ga ɗaya abin ya komo kan ɗaya. Kan waye komo? Sai ka ce mini kaman ka yarda kaman Sheikh, kan na kawo ka kai ka faɗi kaman ka yarda kaman Sheikh Abdul Jabbar ba annabi ne, eh ya su astaghfirullah, Sheikh Abdul Jabbar wato ya yarda da annabcin manzo Allah. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yarda kaman Allah ɗaya ne, ka ce ka yarda da wannan. Sai nake ga maka kaman tun da ka yarda da wannan kuma ka yarda da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta, to kaga nan ya gwada maka kaman dole ne magana manzo Allah ya tabbata akan ɗaya tsakanin su biyun ga abin ya tabbata. Ka ce guda, ka gwada muna tsakanin su biyun, ka gwada muna wane ne musulmi, ka gaya muna wu. To ka gani bai yiwa kuma bin dukan su zama musulmi, dai ya kamata ya zama musulmi ba. A dan wa bai yiwa bin dukan su zama musulmi, dai ya kamata bai zama musulmi ba. Ke yasa ka gani nan
kake ganin cewa eh kai magana da aka gaya ma Abdul Jabbar ba daidai bace ba.
In bai zage manzo Allah ba, yana so manzo Allah.
Na malamai da suka tsaya suka karanta abin suka gani, kenan yanzu in ta tabbata shi kuma akan Abdul Jabbar abin da ya faɗa gaskiya ne akan Abdul Jabbar, kaga kenan shi bai yiwa kuma shi kace ya kafirta.
In ta sa ka gani, shi yasa bai kamata mutum musulmi kana tsoro Allah kar ka je ka shiga wannan gonan. Domin ka shiga wannan gonan nan, manzo Allah wai in dai ba haka ba ne tunanin kan nan wai ya komo kanka. To wannan tsakanin ka musulmin ƙwarai ba kamata ka ji tsoro. Shi yasa Hotoro yayi rigima, Hotoro son wato gwaninta ne, sai je na faɗi wannan abin nan. Kaga gaskiya da ya mini daɗin da bai shiga wannan gona ba. Dan wa gaskiya.
Wannan kishin shi da Annabi ya jayo wannan abu ma duk mai imani in ya ji abin da Abdul Jabbar sallallahu alaihi wasallam yake nasabta ma Annabi, tsakani da Allah ba zai yarda ba. Kuma mu kuma mun sani kana cewa zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam fita daga musulunci ne. Wannan kowa ya Akan haka.
Ina kawo ka. Eh, amma kai da kanka kuma ka ce ka yarda kamar Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne. Nan wani kishi ne, in dai kishi na bar na maka wato ka samu uzuri, ada manzo Allah bai gama wannan sabin da ya wannan kisa da kishin manzo Allah da addini ya je wannan kisa, da manzo Allah bai faɗi mishi bayi. Salamu alaikum. Danwa, danwa kana batun kishi, batun kishi. Inda kishi yana baka waye maka uzuri ne, da manzo Allah bai ja kunni sahabban da suka yi wani abu da kishi ba. Ya bar su san kamar is wrong. Sa ko kishi ne Otoro yayi ya je wannan magana ne ya yi kuskure. Period. Waɗanda suka sauran nan su bar saurin kawurta mutane. Su bari. Shi ne maganan nan. Yayyanke maganganun mutane kuna musu sharri. Ka cire maganan wani nan, ka lankwasa nan, ka tura nan, gashi nan minti awa 2 sai ka cire ɗaya, minti 2 ka yi dabara duka. Ka gani gashi nan sai sa darasi ne kawai. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Na'am. Salamu alaikum.
Kaduna State, Ali Habibu Aljabbari.
To dan wa yi magana, kana laban Kibla FM.
Ina maka fatan alkhairi Mustapha, Allah saka da alheri.
Amin amin.
Yauwa, zan yi magana akan wani wanda ya kira waya yanzu ba daɗewa.
Na'am.
To ya yi wata magana cewar Malam Abdul Jabbar ya ce ma annabi bunsuru, annabi kwarto. Ba haka Malam Abdul Jabbar ya ce ba, irin sharrukan da suke mana kenan. Hadisi ya jawo Malam Abdul Jabbar inda yake cewa, inda hadisin yake cewa manzo Allah yana kewaye matan shi. Shine yake cewa an maida annabi kamar ya ce ba an maida ba annabi
Gaskiya ne, haka ne magananka. Gaskiya ne, haka aka yi faɗi. Haka nan ne.
To shine nake magana a kan shi cewar wannan magana da ya faɗi shi ma yanzu ya mana ƙage, kuma shi ma ba mu yafe mai ba.
Kai hankuri, ya hankuri, shi wannan yana yaro ne, yana tashiwa, yana tashiwa. Eh, ka gan shi yanzu na kila yanzu ga ya gan gaskiya ya janye in ya kira shi ta kai haƙuri, kai haƙuri. Kaji, ya haƙuri.
Eh, to yanzu in dai ya tuba da cewar ba Malam Abdul Jabbar ya ce ma manzon Allah bunsuru ba, an maida kamar, an maida annabi
kamar bai ce bunsuru ba bai yawa. A ai dan wannan ya contradict kanshi. Inda kaman ya yadda kamar haka wato a Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi, da bai rantsuwa ya ce ya yarda kamar Sheikh Abdul Jabbar musulmi ba ne, don ya ce ya yarda musulmi ne, ba ka zagi manzo Allah kuma ka zama musulmi. Kaga ya kama kanshi.
Wannan ya kama kanshi.
Ya kama kanshi.
Gaskiya ne Mustapha, wannan gaskiya ne.
Ba su son gaskiya o, ba su son gaskiya. Ya kama kanshi.
Kuma suna saukar da kai daga kan topic din abin da ake magana, Mustapha, mutum ya magana akan abin da ake magana.
Gaskiya ne, gaskiya ne dan uwa, maganan ka naka na sai kan topic nan. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Saura muna ina ce wani minti 10, ina ce kun gan dan wannan da ya zo, kun gan yanda na jijjiga shi. Ko da yake ina son approaching shi yana da civil, ko da yake ya yi ƙoƙari twist wani gaskiya ne to tweaking shi, amma mun straighten shi, ya zo kan anya, ya amaye gaskiya, ya amaye gaskiya kan Kibla FM. Abinda ke da muhimmanci nan ya amaye. To haka muke son kowa dawo back to the table a yadda da gaskiya. Kun ga yanzu ya idon shi ya buɗe, ya fahimce cewa Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne, ya kuma ce ya yadda Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yadda kamar Allah ɗaya ne, ya yadda da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kun gani yana cikin ɓangaren kuma da suka je suka tura wannan ƙage da sharri nan, amma ya dawo daga rakiya, ya tashi bacci. To adalci haka ake so a yi. To tunda ka yadda, kun yadda Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne, ya yadda da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yadda kaman Allah ɗaya ne, to me yasa kuke wahalar da shi da batu ya zagi manzon Allah? Kun gani ko? A kun gani? Sai sa nan Kibla FM ba zuwa gaya fawo, ina gaya ba shigowa gaya, ba a kira gaya. Muna aje magana ne yanda ya kamata, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Muna aje magana ne ɗaya bayan ɗaya. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Alaikum salam, Broda Fuad Muhammad ne daga Senegal.
Brother Muhammad daga Senegal, welcome to Kibla FM. Duniya na sauraron ka.
Malam Fuad, to mu dai abin da za mu ce, Allah Ubangiji ya ƙara ƙara ƙwarin gwiwa gidan rediyon nan. Allah ya kare ka daga sharrin makiya.
Amin, amin.
Shi kuma wannan bawan Allah ba za mu mai mugun fata ba, sai dai mu ce abin da ya aikata Allah ya sa ya je game da Ubangijin salami lafiya, ya mai jawabi yadda abin ya faru. Mu dai mun yafe, amma fa sharrin da aka yi ba mu yafe ba.
Ka gani ko? Babban magana ne fa. Babban magana ne. Ka gani a wato Malam Muhammad, ka gan akwai wanda ya kira da zunnan. Ka gan yana ciki wanda suke cewa ya zage manzala, yayi kaza yayi kaza, amma ka gan da ya zo kan Kibla FM na ajiye shi, na ce muka shiga cikin wutan da mu yi wasan wuta na ilimi. Kagan ya faɗi gaskiya, ya yarda kamar Sheikh Abdul Jabbar ya yarda Allah ɗaya ne, ya yarda da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya zaka yarda da wani abu hakan ga kuma sai ka bi wancan kofan kuma ku je kuna cewa wani ya zagi manzon Allah? Kana zagin manzon Allah ka zama musulmi?
Ai bro, da ba a duk da baki ɗansu sun fahimta haka, to kawai dai gaskiya ce da ba sa so kwata-kwata yasa suke takewa.
Gaskiya ne.
Haka nan ne.
Amma kuma a yanzu na gaya ma, wallahi kaf a cikinsu babu wanda bai girgiza ba, babu wanda bai tsorata ba.
Ka hurta dan wanka
for what? Ragowar lokaci, tun kafin lokaci ya kure musu, in za su zo su tuba wa Ubangiji, su nemi yafiyar bawan Allah nan su nema. Dan na san Sheikh Abdul Jabbar zai iya mai da komai ba komai bane ba, zai yafe musu. Amma ni na tsorata da wannan lamarin, na gaya ma, tun jiya na kasa zaune, na kasa kwanta wannan.
Na'am.
Wallahi to Allah ya sa mu dace.
Ga wani kira kuma dai zo, bari in je in jijjiga shi, wani kuma na zuwa. Mun gode maka ƙwarai, Brother Muhammad.
Anana ta, anana ta.
Thank you, mun gode. Ga wani kira nan. Wanganga. To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Mustafa, barka da warhaka.
Barka ka dai, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Yusuf Ahmed daga nan Jalingo.
To, dan wa, duniya na sauraron kan Qibla FM.
Allah ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ai sanu, tambaya na guda ɗaya ne zuwa biyu.
Hey, bari mu yi ɗayan tukuna, na jijjiga ka she mu kowa na biyu.
To, na ce ba.
Na'am.
Yanzu ya halatta ce a ɗauki kalma kamar irin Yahudu da Taure da sauransu haka, a ce ana cewa kamar an mai da ma'aiki haka, ya halatta a jingina shi ga ma'aiki, wa yazu billahi?
Danwa, ka gani, danwa ya ce wai batun kishi. Wai ya doki excuse batun kishi. Ashe nan kuma inda kishi wancan suke yi domin sun yarda kan musulmi, kishin su yasa suka yi hushi. To shi kuma kishin shi yasa bai son wani explanation abin da ya kusa haka nan, amma bai ce ya yarda ba. Kuma yardan abin da ke cikin zuciyanka shi Allah ya ce zai aiki da shi. Tun da ka yarda musulmi ne, ya yarda da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da zaka biyo da shi baya bai taso ba, bai da wani amfani. Musulunci shi da yardan shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine abin da yarda Allah ɗaya ne, manzo Allah annabi ne. Kun ce yayi, ya yarda haka ka haka. To wannan in ya yarda ka haka nan, mene cikin me yake yanzu dan wa? Kagan Hotoro yayi kuskure do ya ce ya kahurta shi. Hotoro ya ce kahuri ne.
Da Abdul Jabbar da Hotoro duka Allah ƙara musu yadda, duka wallahi musulmai ne, mumine ne.
Na'am, to amma da me yasa Hotoron bai faɗi ba? Me yasa Hotoron bai faɗi haka ba? Ya je ce kahuri ne. Yanzu da ya rasu, yanzu ake zuwa ana faɗi kowa musulmi ne. A'a, dan yanzu da shi asalin mota ya cika da shi, yanzu ake fitowa ake cewa kowa musulmi ne, mu duka musulmai ne. Ashe tun da yake nan ya kamata da ya saya kan haka nan. A bari shiga anyan Allah ana ta kahurta mutane, ana push wa mutane abin da yake Allah ya ce shi cikin zuciyan shi ke da wannan access nan, shi ke shiga wurin ya gane abin da ke wurin. Manzo Allah ma ya ja kunnin sahabbai, su Hotoro suka ce ba su ji ba, ba ruwansu da wannan hadisan nan. Kaga yayi mistake, ku yadda ka ya kuskure.
Mustafa.
Na'am dan wa.
Abu da nake so ka fahimta nan ba.
Na'am. Na'am.
Shi ma'aiki, idan ana magana kan ma'aiki, ba a duba malam wani ko malam wani ko shehu wani ko shek wani. Ka gane ko? Shi kalma kan ma'aiki tantance shi ake sosai, Mustapha. So don shi ya yi magana kan Abdul Jabbar ne, Allah ya kara masa yadda. Shi kuma Abdul Jabbar kuma ya magana kan ma'aiki ne. To ba za ka dubi kalmar sa kan Jabbar, shi kuma Abdul Jabbar sai a duba ya kalmar ta yake ga waɗanda.
Eh, dan wa, kai kana jin Hausa sosai o. Kana jin Hausa sosai. Mu ne ce kamar ka san kaman bai shi bai yarda ba. Yana faɗi wani. Ke sa abin da ka yarda da shi, a'a, ina kawo ka. Ina kawo ka, amma ka yarda Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne. Ka yarda haka nan?
100% wallahi.
Ka yarda Sheikh Abdul Jabbar ya yarda da martaba da kuma annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yarda haka nan?
Wallahi na yadda.
To mutum da ya yarda da martaba da kuma darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi kuka ja shi wancan ƙofa kuka ce ya zagi manzon Allah. Kana zagin manzon Allah ka kasance kai musulmi ne? Tambaya.
Ba ka iya zama musulmi ka
To nan ka yadda, nan kuma nan shi nan ka yadda kaman Sheikh Abdul Jabbar bai zage manzon Allah ba kenan. Don da ya zage shi bai zama musulmi. Ka yadda ka haka?
Na?
Na muna jin ka. Duba don wannan me ya sami wayan shi ya dibiye ne, me ya sami wayan shi ya sake kira. Don Allah ka sake kira. Tambaya ne o, Muke ajiye maka ɗaya bayan ɗaya kan Kibla FM. Shi yasa nan Kibla FM mazaje ke su kira. In ka kira kuma in na jijjiga ka, sai ka da kanka ka aba ka ji mana. Ba zuwa gaya. Kun ga yanda tambaya ke sa abinci ya make cikin tumbin wani ta lungun nan. Tambaya kenan wo. Tambaya kawai kenan fa wo. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Wa alaikum salam.
Kana magana da Comrade Abba Ito daga Zaria.
Eh, malam daga Zaria, to fata alkhairi, ya kake, kana lafiya?
Alhamdulillah.
To bismillah, muna jin kan Kibla FM.
Ce to na riske ku kuna shiri dangane da mutuwa na one of the people da suka zauna zaman muƙabala da Malam Abdul Jabbar.
Muna jin ka, muna ji, muna ji.
Hello. Na'am. Ce to mu almajiran Malam Abdul Jabbar babu abin da za mu ce dangane da wannan mutuwa, sai dai kawai mu ce Allah ya ji kan musulmi. Domin ba zai zama da cewa mun yi murna da wannan
Danwa, kai ka zo kai siyasa ne o. Mu muna da too smart. Kai alma ku su almajiran wa? Ku su alma yi magana ma kanka. Kai dan wa, nan ba wannan siyasa. Duba wayanda suka yi wannan kagen nan cikin su ya kira zai wasa, wai musu almajiran Malam Abdul Jabbar kaza kaza. Yi magana ma kanka. Akwai wato almajiran Sheikh Abdul Jabbar da dama da yake ba su tolerate ka zo ka kahurta shi. Kai ka zo wai mu su almajiran Malam Abdul Jabbar za a yi wani siyasa nan. Ba ka cikin almajiran nan, mu mun san kai wane da ka kiran nan ciki kun Allah. Ka yi magana kanka, ka faɗi abin da na karanta hadisin nan, ko ma kai ka yi magana. Ce hadisin nan ba haka nan ba ne. Ce Hotoro bai kawutar da Sheikh Abdul Jabbar ba. Sannan yi maka tambayoyi. Kibla FM kenan, ba zuwa gaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daga na ke kira, ya sunanka?
A sunana Yusuf daga Najeriya.
Na'am, to Malam Yusuf, duniya na sauraron ka on Kibla FM.
To masha Allah, Mustapha, na ji abin da ake tattaunawa a kai. Ina da magana guda biyu da nake so na yi.
To,
Abu na farko jan hankali ne ga mu ɗaliban Malam Abdul Jabbar. Idan muka duba abin da ya faru a baya lokacin da Allah ya yi wa Malam Jafar rasuwa, Malam Abdul Jabbar sun samu takun saƙa da Malam Jafar, amma da ya rasu ya yi magoya bayan Malam Jafar
Danwa, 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 ba wazi muka zo yi ba. Mun zo muna fadiwa kai siya kana buga siyasa da wannan shani. Ba to an zo wai a ba wani wannan ka yi ma wannan addu'a taziya ka yi ma ana kawo ka ba mu zo wai ka zo ka yi ma wani taziya ka yi kaza. Abin da shi wannan ya faɗi da maganar manzon Allah na karanta ga muna ka yarda da maganar manzon Allah nan. Kaka doki lokaci ka je kana bin da mun da zaka shigan ga tarihin Sheikh Jafar, tarihin kaza.
Ba shi ba ne. Dole kowane mutum, kowane musulmi ya yarda da ita. Abinda nake so ka fahimta, magana ɗaya nake so ka fahimta akan wannan gabar. Malam Abdul Jabbar abin da ya koya mana cewa
Danwa, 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 ka zo ka yi magana ka abin da ya kawo mu, ba lokaci. Yi magana kan topic da muke kan nan. Dukkan ga wangan ga wanga zo ce ni almajiri Malam Abdul Jabbar. Yanzu kuka saba almajirai, yanzu kuka gan kama abin nan ya kamata a consider juna musulmai. Yanzu kuka gan wanga irin wanga siyasa, kuka gan kama ya dace ku yi. Ashe tun jiyan nan ku bar kahurta mutane ke na yi. Kuma cewa wani kahuri ne, wani arne ne, yanzu kun sake riga kuna zuwa ya kamata a yadda kowa musulmi ne. A to ga recording nan da yake Hotoro ya yi magana, ya ce Sheikh Abdul Jabbar ya kahurta. Wannan fa shi da sa mutum in kana nan ka ta adalci cikin magana ka, kaka faɗi maganan da za ka zo kana fata a ɓoye. Kaka faɗi irin wannan maganganun nan. Sai sa wannan fata da dabara yanzu kayan kaman wasu da yake an saba gan kiransu, an san inda suke, sun sake rigunansu. Yanzu kuna son ku ce ko musulmi ne. Aka fi so a yi musuluncin tare, musulunci mai cikin zuciyar shi nan ka bar ma Allah. Amma she kuka kiya, kuka kiya.
Kuka ta masawa kuna ce wani kafuri ne, in ka samu saɓani da mai shi kafuri ne. Amma wani asari ya tashi mai zafi da ya girgiza mutane, sai ku ce mu duka musulmai ne. Eh jama'a, mu duka musulmai ne. Ai wannan wayon kura kenan. Bi ba na lokacin da asari bai tashi ba, kun kawurta mutane, kun shirya kage. In abin ya tashi sai kowai zama musulmi. Sha soma batun mu duka musulmai ne, mu duka. Ina kuke shakiyai da suka zo suka yi rantsuwa, suka ce wani suna rantsuwa kamar ni wato a ba Yahude ni ba musulmi ba ne. Zo ka ce min ba su faɗi wannan kuma ba. Kuna nan kuna tauri wannan maganganu, gashi na yanzu recording ya kama ku, kuna labe-labe, kun sake rigunan ku, yanzu kun zama almajiran Sheikh Abdul Jabbar. Ikon Allah. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ta wannan kira ba hankalin shi kan shirin nan. Eh, ya sake kira. Babu hankalin shi kan shirin nan. Yasa ya sake kira. Eh, akwai kiran nan muna doka wasu, wasu kuma suna bugin junansu. Suna bugin junansu. Ba ku son gaskiya fa. Gaskiya kuma ɗaya ne. Gaskiya ɗaya ne. Kaka ta kulla madan wanka sharri, kage, kasafi, alhali ka san cikin zuciyar shi ba haka nan ba ne. Sai wani asali ya tashi sai ku zo a ko musulmi ne, ai kaza kaza. A a ku ji da sunan da naima wani tambaya. Ka yadda kaman yana cikin wanda suka yi kage sharri suka ce wai Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzan Allah, yana cikin su. Ce nake tambaya, ka yadda kaman Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne, ya yadda kaman Allah ɗaya ne? Wai eh, ya yadda haka nan. Ka yadda kuma kaman Sheikh Abdul Jabbar ya yadda da martaba da kuma annabcin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Wai eh, ya yadda. Ka yadda musulmi ne? Wai eh. To sai na ce me ya kai ka wancan ƙofa ka je ka zauna da waɗanda suke kage shari cewa ya zagi manzan Allah, alhali ga magana da ka faɗi nan? Ka gani magana biyu kenan ko? Ka gani abin da kuka je kuna mishi can nan, kuka ce ya zage manzan Allah nan, inda haka nan ne da bai zama musulmi. Ba ka ci ma manzan Allah mutunci da niyya ka zama musulmi. Amma kun ce wai kun yarda ya yarda da martaba da daraja da kuma annabci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To me kai ku can kuke rigimar da shi, kuke bata mishi lokaci, kuke wahalar da shi, kuka ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba ku son gaskiya. Ba ku son gaskiya. Kuma nan mun ta fari gaskiya. Hadisin manzo Allah na karanta nan. Sun kasa. Sun kasa su ce hadisin nan ba haka nan ba ne. Sun kasa. Yanzu kaga wani da yake shi bai son Sheikh Abdul Jabbar, bai kaunan shi. Saboda wannan abin da ya faru ya zo ya labe yanzu wai mu duka musulmai ne. A ina wannan magana mu duka musulmai ya fito? Alhali ga audio ga shi nan karara, kun ce Sheikh Abdul Jabbar kafuri ne, kun ce ba musulmi ba ne, kun ce ya kafurta, kun ce ya zage manzo Allah. Ashe jiyan nan duka kuna faɗi wannan ba haka nan ba ne. To me yasa kuke wahalar da shi? Mu doki wani three more calls nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Mr. Fuad, barka da warhaka, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah. Ya sunanka, daga na kake kira?
To kana magana da Comrade Muhammad Mustapha.
Daga ina?
Daga Kano.
Na Kano. To go ahead, my brother.
Yawwa, Mr. Fuad, magana ta gaskiya kan wannan maudu'i da kake tattaunawa, maganar ka haka take. Domin ba ta da za a yi mutum da ransa da lafiyarsa ƙage ga wani bawan Allah ya har ya kafirta shi, bayan ya ƙirƙiri abu da kansa ya nasabta masa wannan abin, sannan sai bayan ya mutu kuma a zo ana wani rufe-rufe ana cewa wai musulmai ne ga baki ɗaya, a ce kaza a ce kaza. Domin shi wannan wanda ya yi wannan ƙagen ya fi kowa sanin cewa Malam Jabbar ba abin da yake nufi ba kenan.
Na'am.
Domin ɗalibinsa ne, ya san karatun, ya san me yake faɗa, amma waɗansu suka ja shi gefe, aka ƙage, aka datse-datse, aka yi duk abin da aka yi.
Na'am.
To sai bayan yanzu kuma da aya, sai bayan da aya Allah ta sauka a kansa, waɗansu kuma sai su juya sai su ce wai ai musulmi ne, ai ka a mai mummunan fata, ai ka abin nan. To amma ko menene ma dai shine ya ja a kansa.
To wanda suka sauran su bar wannan kage. Na'am.
Yasa Allah ya umarce mu ko akan maƙiyan mu ne mu faɗi gaskiya.
Haka
Allah ya ce ko me za ku faɗa ku faɗi gaskiya, kada ku faɗi son zuciya.
Haka ne.
Ko da akan kanku ne kuwa.
Haka nan ne, haka nan ne.
Ko makusantanku ko kuma wa'insu abin da ya shafa haka.
Na'am, na'am.
Sannan kamar ƴan uwa waɗanda na suna alakanta wannan abin da kamar Jafar da ya rasu, wai Malam Jabbar ya yi ta'aziyarsa ko makamancin irin wannan. Wannan gabaki ɗaya a gani na ba wani abu ne da za a haɗa shi da wannan ba. Domin mu abin da muka ce shi wannan wanda ya azdan ɗin ya mutu, to abin da ya yi na ƙage da shari da siyasantar da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan mutum dan ya samu abin duniya, to abin da ya je ya bi shi, ya je mu dai al'ummar gari da aka canja, aka razana, aka musguna mana, aka bakanta da shauran dukkanin mutanen da suka bata, ba za mu yafe ba, mu taɓa yafe wannan abu ba. Tunda abu ne na janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abu ne na wasa ba. Ka san cewa abin nan tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake yi, amma sai ka juya shi, ka datso sakan 5 nan, sakan 10 can wajen, ka haɗe dan ka canja wa abin ma'ana, kuma ka tugunzuma al'ummar musulmi. Wannan abin ba abu ne mai wasa ba, mutane sai su duba su gani.
Gaskiya ne.
Idan da a ce mutum kuɗin ka ya ci ko wani abu ya maka, to wannan za a iya yafe mishi, amma abu ne wanda na janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ya je ya girbi abin da ya shuka. Kuma Allah ne, mu muna ganin Allah ne saukar da aya a karan kansa. Yanzu idan kuɗi aka bashi wannan ƙagen ga Malam Abdul Jabbar.
Oh no, dan wannan wani ya bump shi off the line, ya sake kira. Mun gode da contribution. Kun ga yanzu wannan munafukai shakiyai wanda suka yi U-turn, suka yadda da imanin Sheikh Abdul Jabbar, suka yadda kamar ya yadda da martaba da darajar manzala sallallahu alaihi wasallam. Tambayan da nake musu, me yake yi a kurkuku? Tunda kun yadda haka nan, kamar musulmi ne, musuluncin shi na nan, me yake yi a kurkuku? A ce kun gan kuna wahalar da shi ne da gangan. Ku yarda da gaskiya kawai, ku yarda da gaskiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni?
Lafiya kalau, wa ke kira, daga na ke kira?
An lafiya Fuad Mustafa.
Na lafiya kalau.
Mai kira Mustafa ne daga nan Najeriya.
Malam Mustafa, ba ka daga muryanka ba na jijjiga ka fa.
Ha ba da ƙarfi na Mustafa, da ƙarfi na jikina.
To muna ji, bismillah.
To ni Mustafa, abin da yasa na kira shine cewa tambaya ne nake da shi da zan maka.
To.
Tambayar nan da zan yi shine cewa shin duk wanne ya mutu a sakamakon haɗarin mota bai mutu a kyakkyawa ba kenan?
A jiya ma na ce ba haka yake ba, jiya ma na faɗi kan shirinmu. Na ce asarin mota yana ya cika ga wato mutumin kirki, mutumin banza, mai tsoron Allah, mara tsoron Allah, na fada jiya. In ka ji shirin on Cable FM. Na fada.
To ban ji ba. To sannan magana ta ta gaba.
Kaga na ce na jijjiga ka, ɗaya na bakan na kawo na biyu.
Sannan magana ta ta gaba shine cewa a ina gani ai kes ɗin Sheikh Abdul Jabbar kes ne mai sauƙi idan shi ya ɗauki kes ɗin da sauƙi. Shine cewa tambayarsa aka yi, ya ce ga shafi, ga lamba, ga kaza, an ce ya nuna ya fassara, bai yi ba. To ina gani ya kamata duk wasu magoya bayan Sheikh Abdul Jabbar su gane cewa lallai abin da yake faɗa gaskiya ba gaskiya ba ne ba.
To kama bari maka okay, karkari. Na'am, karkari maka tambaya. Yankuri.
An zo kotu an ce ya nuna, yanzu ana magana ana so ya buɗe Sahihu Muslim da komai ya karanta mana muji ina ya samu wannan fasara, a ina waye magabacinsa, abu ya gagara. To saboda haka ni ina ganin cewa magana wannan duk kusan kamar borin kunya ne.
ɗalibansa suke yi, cewa ya kasa kare kansa. Saboda haka
To bari maka tambaya, bari maka tambaya. Danwa.
Allah.
Danwa. Na ce ina so tsakanin kai da Azza wajal. Tambaya.
Tsakanina
da Allah Azza wajal. Za ka yi rantsuwa tsakanin kai da Allah. Ka yadda kamar Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yadda kamar Allah ɗaya ne? Ka yadda haka nan?
Na yadda.
Ka yadda kamar Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yadda da martaba da kuma annabcin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka yadda haka?
Eh, to na ɓangaren na yadda, to na ɓangaren ban yadda ba.
A wanda ba ka yadda ba, ya ka ce ka huri kenan fa, domin dole ne. A'a, nan inda ka ce ba ka yadda ba, wurin ka ba musulmi ba ne.
Abin da yasa
Domin a'a, ina kawo ka danwa, a'a, ni ban so wani dogon magana wo. Ina so mu yi shi direct. Direct nike so mu yi. Musuluncin mutum shine ka yadda da Allah ɗaya ne, ka yadda da annabcin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi na tambaye ka, ka yadda kamar Sheikh Abdul Jabbar ya yadda kamar Allah ɗaya ne, Allah Allah ne ɗaya ne? Sai ka ce eh. Ka yadda da martaban kuma da annabcin manzan Allah? Ka ce wannan dai baka sani ba. Sai na ce in dai haka nan ne, a wurinka Sheikh Abdul Jabbar ba musulmi ne kenan ko?
To bari ƙara maka wani ilimi.
A'a, ina kawo ka a wurinka amsa tannan mu ci gaba. Amsa, a wurinka Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne ko ba musulmi ba ne?
Eh, a guri na musulmi ne.
To inda musulmi ne, magana da kaje da sharrin da kuka ce ya zage manzo Allah nan karya ne, ba gaskiya ba ne, domin duk wanda ka zage manzo Allah baka kasancewa ka zo musulmi.
Zan tambaye ka, Fuad.
A'a, ka yadda kaman, a'a, ina kawo, ka yadda kaman duk wanda ka zage manzo Allah da gangan ko ka zage shi ka taba mutuncin shi, ka yadda kaman kai baka ka zama musulmi? Amma ka ce Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne. To ya zai zama musulmi ka je ka ce ya ce ya zage manzo Allah? Yi magana.
A platform ɗinka ba.
Yi magana, yi magana. A'a, na bar ka yi magana o dan wa kowa ya ji, na bar ka yi magana, na bar ka yi magana. Aha.
A musulunci akwai shuruɗu takfir. Shuruɗu takfir sun shine sharuɗan da ake kafirta mutum. Akwai kalmar da mutum zai yi ta kafirci ce, amma kuma ba za a kira shi da kafirci ba, domin akwai wasu sharuɗa da mutum yake cika a cikin addinin musulunci kafin ka kira mutum kafiri. Sannan misali da nake so in baka, sai in ce Fuad, wani ya ce maka mutumin banza, mutumin kaza, mutumin kaza, sai a ce mini Mustapha kawo a ina ya gaya, kawo video ko audio ko kuma kawo shaidu a ina ne Fuad ya zama kaza, sai a tutse ni, sai na kasa faɗa, sai na ce ai wane ne ya faɗa, shi kuma wane ne ce ba shi ba ne faɗa, a ce to kawo dalili in ne faɗa.
Dan wa wannan maganan kan ga duka, maganan kan ga duka, mu koma kan asalin maganan. Allah ɗaya, martaba da annabci manzon Allah, shi musulmin kenan. In ka sake wannan ka hurta, ka fita. Shi yasa nace ka yadda kamar musulmi ne. To kai ka yadda, ina zuwa, kai ina kawo ka, kace a'a, ina kawo ka, yan kuri dan wa, yan kuri, na bari yi magana. Ka yadda kamar Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne, kace ka yadda haka nan. To Allah kuma ya ce wai kar ku zudda jinin musulmi. To kun je kotu kuka ce kuna neman kisa kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ka ga maganan Allah, kuna cin karo da maganan Allah. Ka ce ka yarda musulmi ne, kun je kotu kuma kuka ce kuna so a zudda jinin shi, kuna neman kisa kan shi. Dan wa, a bar siyasa wo.
Abin da ake buƙata yanzu shine idan a kotu yana da hujja, idan a kotu, ai yanzu akwai sharuɗa ne, ai akwai sharuɗa ne.
Ya Allah.
Sharuɗan nan idan ya tabbata cewa ya cika wannan sharuɗan.
Dan wa, a kai yanzu nan ma ya kamata ka doki magana Allah. Kai ka ce ka yadda kamar musulmi ne, ka yadda 100%. Sai nake ga maka kuma Allah ya ce kar ku zudda jinin musulmi. Sai kuka doki musulmi kuka kai shi kotu, kuka je kuka ce ma alkali kuna neman sentencing kisa a da jinin shi.
Ka san a cikin suratul Ankabut Bi ayatina illal kafiri.
Ya salam. Ya salam. Dan wa, ni na ga eh na ina jinka, ina jinka.
Na din na saurare ka. Allah ya ce wa ma jahadu bi ayatina illal kafirun. Ba mai jayayya da ayoyinmu, ba mai musu da ayoyinmu sai dai
Dan wa, kaka yi kame kame, ka tun ka amsa tambaya na, ka ce musulmi ne.
Ka tun ka faɗi, ka kai wani dabara yanzu tun da ka ce musulmi ne. A'a, za ka repeat, za ka nana ta maganan nan. Ka tun ka faɗi kaman ka yarda musulmi ne, mu saya kai.
Ba wace ina gaya maka ne, ina so ne in kawo wata magana da za ta yi backing din magana ta. Ina so in kawo wata magana da za ta yi supporting din magana da na faɗa.
To, muna ji.
Da Allah ya ce wa ma jahadu bi ayatina illal kafirin, ba mai jayayya da ayoyinmu sai dai kafirai. Ka san cewa kamar da na gaya maka, akwai abin da mutum zai a zahiri kafirci ne a musulunci, to amma ta iya a rashin sani ne, ta iya rashin fahimta ne. Za a zo a tsaye masa da hujja a ce shin wannan abin da kake faɗa da hankalinka ka fahimci abin nan ko kaza kaza ne kuwa? Sai an abin da malamai suke cewa iqamatul hujja, sai an tsaye masa da hujja. To ka san cewa Sheikh Abdul Jabbar yana da aqida cewa da zai samu alqur'anin Abdullahi dan Mas'ud da yayi wurgi da wannan alqur'anin, kamar yana kokonto yana shakka da wannan alqur'anin da Allah ya sauka mana.
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Ya yarda da alqur'anin Allah, ya yarda da alqur'anin Allah. Ba gaskiya ba ne magananka. Buga, buga, buga yanzu nan. A'a, buga, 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 buga inda ya faɗi, buga inda Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi yanzu nan, buga duniya ji, buga. A buga mu ji. Kai ka ce bai yarda da alqur'anin gaba, buga, buga don Allah ka buga. To yanzu ka kama kanka, ka kama kanka kuma nan. Kai yanzu nan ka ce kaman Sheikh Abdul Jabbar ka yarda musulmi ne. Ka yarda, ya yarda da Allah, ya yarda da daraja da martaban manzo Allah da annabci shi. Ya yarda haka nan. Sai yanzu kuma ka zo ka shiga wani wuri kana hakan ga hakan ga. Yanzu ka zo kana cewa kaman Sheikh Dr. Abdul Jabbar bai yarda da Alkur'anin gaba. To inda mutum kuma ba ka yarda da Alkur'ani ba, ka karyata, ta kaka za ka zama musulmi? Kagan kana cin nan ga, kana cin nan. Ka ce musulmi ne. Kuma Alkur'ani kuma Allah ya ce wai ya cika. Sai ka ce Sheikh Abdul Jabbar yana shakkan maganganu abin da ke cikin Alkur'ani. Kaga nan dan wa kana kamun kanka.
Ban kama kaina ba, barin kara maka wani, barin mai shi 2-0 a kanka yanzu na maka wani.
A duba, duba, a'a dan wa duniya kowa san kamar na maka bulala. Ina jijjiga ka, kowa sani. Kowa sani. Ai maka to muna ji, muna ji. Na yi magana.
Akwai wani karatun Sheikh Abdul Jabbar, kai kanka ina ji kaji shi, da yake cewa da Sayyidina Ali, Allah ya kare da a gare shi, zai dawo duniya ya ce masa Sayyidina Abubakar ba musulmi ba ne ba, da ba zai ƙara ganin Sayyidina Abubakar a musulmi ba. Ka san yayi wannan maganar ma?
Wallahi ban taba ji ba.
To wallahi alazim, Allah ya tsaye da ni ranar gobe kiyama, da ni da shi zan ba da wannan hujjar. Shi ma sai da ya faɗi wannan, kaga kamar yana kokwantan musuluncin Sayyidina Abubakar ne, shi yasa yayi wannan magana.
Sayyidina Ali, Sayyidina Abubakar musulmi ne kuma wato sahabi manzo Allah ne. Shi yasa ni to ka gani nan nake son ka fahimta dan wa. Nan nake son ka fahimta. Ni batun an zage manzo Allah kage da sharrin da aka yi nan wuri muke fawo. Sauran ɓangarorin karatu nan duka ni ba ni wuri, yana kan maluma su yi karatu su. Ka fahimta ni?
Yanzu kai a gaban ka fa Mustapha, ka kalli bidiyo din muƙabalan nan.
Na'am.
An ce buɗe ka nuna ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin cewa ta'aridu nafsaha, cewa tana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwarkwasa, wa iyazu billah. Buɗe hadisin ka nuna ta'aridu nafsaha, ina ne ka gano wannan? Ya kasa, yana ta gudu. An ce
A'a, danwa, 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 ai kana ji, kana ji. Ai wannan abin da aka ja ka yi nan, kai ka ce mukabala, ni ban gan shi haka nan ba. Ba yi adalci ba. Ka fahimce ni ko? Ba yi adalci ba, shine gaskiyar magana. To ka gani.
Akwai contradiction a maganar ku? Me yasa akwai contradiction a maganar ku? Ka manta lokacin da ɗalibin Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar, ya kira Malam Bello Yabo suka yi waya da zumman zai masa tambaya, amma da Sheikh Abdul Jabbar ya kira wayar Sheikh Abdul Jabbar da Sheikh Bello Yabo tana nan tana trending on social media cewa Sheikh Abdul Jabbar yake cewa Bello Yabo ai muƙabala suke da ɗalibinsa. Sheikh Bello Yabo yake cewa wannan ba muƙabala bace, amma ku a can kun yarda cewa muƙabala ne almajirin Sheikh Abdul Jabbar yayi da Bello Yabo, amma a nan ba ku yarda muƙabala da Abdul Jabbar ba. Akwai contradiction a maganar.
Ina kawo ka danwa, wannan magana tsakanin bawan Allah nan da Bello Yabo nan. A gaskiya Bello Yabo ya sha wuya.
Na ji ya sha wuya.
Ya sha wuya sosai sosai.
Kun kira shi muƙabala.
A mukabala ne domin suna magana ne su tambaya a amsa one on one. Amma nan ganga can ba mukabala ba ne, don duk lokacin da bawan Allah yake neman ya kakkara wasu abubuwa sha hana shi.
Ya a ina ne aka hana shi?
Oh, dai wa kama dan wa kai adalci mana, kai kuma kai haƙuri mana.
Barin tuna maka, in baka manta, barin gaya maka mukabalan nan. An hana kowa shiga da waya da zai recording. Sheikh Abdul Jabbar a gurin nan muka gan shi a bidiyo ya gaya mutane ce to shi fa yanzu fa a duk da an ce ka a shigo da waya, to shi gware ya sana shi gashi ya shigo da wayarsa. Allah ya matsa shi, shi gashi ya shigo da wayarsa yana recording. In an ce ya ajiye shi kenan, ba wanda ya ce ya ajiye. To muna so ya fito mana da wannan wayar tashi da ya shiga ya yi recording a gurin mukabala ɗin nan, ya fito mana da wannan mukabala ta ɓangaren shi ta wayarsa da ya ce ya yi recording. Ai
Dan wa baka son ku ji, baka son ku ji. Inda kuna son ku ji ne ba ku zo ku ɓoye shi kurkuku domin kada ji gaskiyan nan. Shi yasa ku je ku ɓoye shi.
A kurkuku a kansa aka fara kurkuku. Bello ya sai da shekara 5 a kurkuku.
A shi na shi a na Bello Yabo nan, na Bello Yabo ya taka dokan, shi ya taka doka kaza, shi yana son rigima rigima, ya taka dokan.
To ai ba wanne kai rigima illa mai cin mutuncin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dawa
kuma cin mutuncin manzo Allah.
Dawa dawa wurin musulunci, Sheikh Dr. Jabbar, ka ce ka da musulmi ne, ka ce ka da ka ya yarda da martaba da kuma annabci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, an gama maganar nan kenan dan wa, an gama. Shine maganar nan fa dan wa, mun gode da contribution ka. Shine maganar nan. To inda ka yadda musulmi ne, kun yadda musulmi ne, kun yadda ya yadda kamar manzon Allah ya fi kowa kuma shine ƙarshen annabawa kuma ba annabi ne. Tambaya shi, me kuka kashe yi a kurkuku? Me kuka kashe wurin nan? Kagan kame kame dabara ba duba, gaskiya ɗaya ne, gaskiya ɗaya ne nan kuma muna faɗi muku. Bari mu doki na mun kara lokacin nan, mu duba ko mun doki kira biyu kuma mu kara biyu da yake ina jijjiga su sosai sosai sosai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A daga murya, hiya kuri, a daga murya. Taka firgita.
Wa alaikum salam. Mustapha, duk wanda zaka tambaya da kalma ɗaya cewa Sheikh Dr. Jabbar ya zagi annabi ko bai zaga ba, gaskiya ɗaya ce, bai zagi annabi ba. Saboda ai duk wanda ya taɓa zagin annabi ba sai an tsaya ana cewa kaza kaza ba, kai tsaye za a ce ga abin da ya faɗa zagi ne. Amma shi zancen Abdul Jabbar cewa yake an ce da annabi suna misalta ko suna cewa yana da ɗabi'a kamar kaza. In ka kwatanta abu da kamar kaza, ai ba kana nufin cewa abin nan shi kake nufi ba.
Haka nan ne.
Alal misali, yanzu misali idan kai tafiya, Mustapha, tun safe kake tafiya, sai ka je ka isa wani gari da yamma baka ci komai ba, sai ka ce tun safe nake tafiya, da Allah wa da samo min abinci. Sai wani ya je ya zaɓi zai ba da labarin ke ce Mr. Fuad fa yunwa yake ji. Ai tun da tun safe baka ci abinci ba, dan ya ce kana jin yunwa kam tabbas yunwa yake kake ji, to yayi sharhin abin da kake ciki ne. Amma ni yanzu abin da nake so ma faɗa a wannan lokaci, a wannan gabar shine Abdul Jabbar kore wasu hadisai yake wanda ake nasabta manzo Allah marasa kyau.
Haka ne.
Akwai malamai da yawa a Najeriya. Bara mu baka misali, dan gidan Gumi, Dr. Gumi na yanzu, akwai lokacin da ya karatu yake cewa wai manzon Allah zai saba wa shari'a, sai da na Umar ya hana shi. Kaga ba a ce masa ya zagi annabi ba, kuma ba a kai shi kotu ba. Akwai malamin da ya ce manzon Allah sallama ya auri na Khadija saboda ba shi da kuɗi, tana da kuɗi.
Wani ya faɗi.
Da komai ya ware masa.
Zagi ne.
So amma shi ai ba kai shi kotu ba. Duka me yasa? Yanzu recently last month Dr. Jalo Jalingo ya ce ya karanta hadisi wai iyayen annabi suna wuta. Shi ma ba ɗau wani mataki an ce ya zagi annabi ba ko ya gaya annabi bakar magana. Saboda me? Saboda siyasa, suna cikin wata ƙungiya ko suna cikin wani club wayanda su in kana cikin su duk abin da kai ba za a kai ka gaba ba. To amma shi Abdul Jabbar tun da baya cikin su, shi wannan Abdul Jabbar korewa yake su.
Oh no, wani ya take over dan wa ka sake kira. Thank you. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Suna Ibrahim daga nan Kano.
To go ahead, brother Ibrahim on Cable FM.
To, ni tambaya ce da ni.
Na muna ji.
Allah saka a jijjiga ni.
Eh, in dai ba ka saya da kyau, kana saye ne ko dai ya?
Eh, dai gashi na nemo ruwa na aje kusa da ni.
To ka zauna kan kujera, zauna kan kujera don da ka faɗi shi kana kasa. Zauna, zauna kan kujera ka yi magana.
To shikenan.
Na'am.
To ni yanzu magana ce, tambaya ce nake son yi akan shi mutuwar shi wannan mutum Mas'ud Hotoro. Yawanci dai duk abin da ya zo mutane a labarai cewa hatsari aka yi a mota, kuma yanayin hatsarin ma an nuna cewa kamar karo aka yi. To duba da zamanin da ake ciki yanzu, kuma hatsarin an ce wajen mutum shida ne suka rasa rai dai. To amma har yau fa ba wani ko hoton wurin da aka yi hatsarin babu wanda aka ce an nunawa. Kawai dai an saki labari cewa ya yi hatsari ya mutu kawai iya shi kenan, an ce mutum shida sun mutu. Amma har yau ko hoton wurin ai an samu inda aka yi hatsarin yanayin, tunda an ce ma wasu suna cewa shi sai da aka sare ƙofa ma, aka sare mota ma sannan aka ciro shi. To amma a ce har yau ba, duk duniyar ta ci gaba yanzu, zamani, abu ya faru sai ga an ɗauka an tura hoto, ga shi ga wuri, ga inda aka yi hatsarin, ga yanayin wurin, ga yanayin motoci da suka yi kara, yadda yanayin karan da aka yi. To mu duk mu gani ba, a za kawai labari aka ba mu, kuma na ga da yawa mutane an yadda dai ya mutu. To amma dai ya kamata a ce an ga yanayin hoton wurin da aka yi hatsarin ko hoton abin nan ɗin. Ya kamata a ce ko da ba nashi ba ne, ko da na ragowar ne, ai su ma wancan su wani su ma suna da ƴan uwa, ko da nasu ne a ce ai an dan nuna a ce to.
Na'am. Muna ji.
Anya ko hatsarin ne ko dai wani abu ne ya faru daban? Anya ko hatsarin ne ko dai wani abu ne ya faru daban? Tambayar da nake so in amma ba taka bace ba, su ƴan maja nake tambaya, ƴan uwan su can su nake tambaya. Su bugo su ba da amsa.
Tambaya ne mai nauyi sosai, mun gode maka ƙwarai a Malam Ibrahim. Ya yi tambaya. Ya yi tambaya, tambaya mai nauyi kuma an ji. Wato, gaskiya ɗaya ne, kun ga yadda maganganu suke cin karo, contradictions. Bawan Allah ga da ya mutun ga Hotoro ya ce Sheikh Abdul Jabbar ya kahurta. Kuma manzan Allah ya ce, in ka gama dan wanka wannan hurici, in ba haka nan ba ne, wannan maganan kahurci ya komo bisa kanka. Shi sa waɗanda suka ce wai a yi ma shi Malam Hotoro addu'a, to ga maganan manzan Allah, wannan mutanen kuma sun ce wai sun yadda Sheikh Abdul Jabbar wai musulmi ne. To kun ga nan manzan Allah wai dai haka nan ne maganan kahurci ya dawo a bisa kan cikin su ɗaya. Yasa in dai kana roka addu'a ne, ga maganan manzan Allah, she ka ce ka yadda Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne, amma gashi nan Hotoro ya ce kahuri ne. Da manzan Allah wai kalmar ya dawo back to wanda ya faɗi wannan maganan nan, in this case Hotoro kenan. She ga hadisi kuma suka ce wa manzan Allah ya ce kar ka yi ma wanda ba musulmi ba addu'a. To ka gani wannan magana abin da ya faru ga darasi ne, magana ne da ya kamata a farfado. Saurin kahurta juna ba alhairi ba ne. Saurin kahurta juna ba alhairi ba ne. Ka magana manzan Allah da ya faɗi, ya kamata ka ji tsoron wannan abin. Ni na gode ma Allah kaman ban taba yin wannan ba, kuma ban yi in doke shi upon myself in je na kawo, ban yi, ban yi, ban yi, ban yi. Amma wannan abin ga magana shi Hotoron shi ya kama shi ake wannan tambaya, aka kawo maganar manzan Allah aka aje, aka aje maganar shi Hotoron yayi. Ga kuma maganar da kuka ce yanzu kun yarda kaman Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne, Hotoro kuma ya ce Sheikh Abdul Jabbar kahuri ne. Manzo Allah ya ce inda Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne, wai kahurcin ya dawo bisa kan wanda ya faɗi nan, shine Hotoro. Wannan magana Allah ne da magana manzo Allah. Magana Allah ne, shi yasa kaka ji wani emotional, ka yi take lesson, ka farfado in ka da dan wanka kuda da saɓani, ka saya kan sabanin nan, kaka je wajen wannan saɓani.
Kar ka fita wajen wannan sabanin nan. In ba ka ba, haka zai cika da kai. Don magana manzo Allah ne, kuma an ce wannan hadisin ga wai ya inganta, wai sahihi ne. Ashe kaga akwai maganan nan. Yanzu sai dai waɗanda suka yarda da wannan hadisin nan su zo yanzu su sake su ce hadisi nan da'ifi ne. Za mu doki kiran mu ta ƙarshe sannan mu sallama. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sheikh Fuad, radiyallahu ta'ala anka.
Amin, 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 Sheikh. Amin.
Kana magana da Sharif Hidir daga Kano.
Sheikh Sharif Hidar, Kano, muna jin muryanka, muna maka fata alkhairi. Duniya suna sauraron ka on Cable FM. Na'am.
Alo?
Na'am, muna jin ka Sheikh, bismillah.
Yawa, nace yau na saurare, na dan saurare ko da yake ban fara daga farko ba.
Na'am.
Na ji bayanai da ba'arin yan uwa suke ta yi dangane da maganar cewar tuhumar da suke Malam Abdul Jabbar, wallahi Mustapha Duk wanda suke cikin zargin nan, har ga Allah, har ga Allah sun san wallahi abin da suka yi sharri ne, ƙarya suke.
Na'am.
Sun san Malam Abdul Jabbar ba zai zagi manzon Allah ba. Amma kowa yana da wani baƙin ciki da yake kallon Malam Abdul Jabbar da shi. Shi yasa suke ga sai da za su ɗau fansar wannan baƙin ciki. Sai sun koma sun yi masa sharri da manzon Allah, sannan ne za su samu biyan buƙatar su. Na farko, 'yan Tijjaniya, 'yan uwan 'yan Tijjaniya sun masa sharri da cewa yana zage Shehu Ibrahim. Su kuma dama ɓangaren Karibu suna gaba da shi saboda hasken da Allah ya bashi, suna ga yana nema idan ne Karibu a Kadiriya. Su kuma 'yan Salafiya suna ga yana cewa ya ci zarafin Ibn Taymiyyah da sauran malaman su akan irin wannan ribabbun hadisai da suke dangantawa manzon Allah, wanda shi Malam Abdul Jabbar yake ƙoƙari kullun ya ga ya kauda wannan abubuwa. Sai suke fakewa cewa yana zagin wasu sahabbai ko ya faɗi wani abu. Kamar yanzu wani mai magana da yake cewa wai Malam Jabbar ya ce da Sayyidina Ali zai dawo ce sai na Abubakar ba musulmi ba ne, wai zai gaskata shi. To ai babu wani aibi a cikin wannan ma maganar shi da yake faɗar wannan. Da ya san matsayin waye Imamu Ali daga hadisan malaman sunna. Manzon Allah ce man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu. Wanda duk na zama maulansa, ni jagoransa ne, ni mai gidansa ne, Ali ma mai gidansa ne. Wannan yana tabbatar musu maganar Imam Ali magana ce ta manzon Allah, kuma da abin haka yake in ya faɗa sai a gaskata shi. Amma Imam Ali ba zai fito ya ce sai na Abubakar ba musulmi ne. Wannan misali ne ake bayarwa don bayyana wannan daraja. Saboda haka irin wannan abubuwa sun dame su. Sai suka zo suka ɗau wannan sharri suka ɗora masa. Ita kuma gwamnati ta shiga ta ɓangaren siyasa saboda tana ganin wa'annan mutane su ne za su ba ta ƙuri'a ta ci zaɓe. Sun manta Allah ne yake ba da mulki ba tarin jama'a ba. Domin da ba Allah ne yake bayarwa ba, da Ganduje zai zama gwamnan Kano ba, shi ya san haka. To ya kamata a ce kowa yana aiki da hankali, yana tunani, kuma su ji tsoron Allah, su yi adalci cikin duk abin da za su yi, domin in sun je gaban Allah ya tsaye da su. Wane mai isa kai kaza, ko malam wane mai isa kai kaza, ko Gwamna Ganduje mai isa kai kaza, ya san amsar da zai bawa Ubangiji. Amma mutum ya sai da lahirarsa saboda buƙatar duniya, kuma ka je lahira ba za ka tafi da komai ba. Allah ya ce wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin. Duk abin da suka samu a duniya a nan za su bar shi, in ban da kyakkyawan aiki. Ya kamata a ce tun daga kan gwamna da su malamai da kowa ba a Najeriya su ji tsoron Allah. Maganar Malam Abdul Jabbar, su fito da ki bawan Allah nan. Abin da suke zargin sa, wallahi tallahi sun san ƙarya suke. Saboda haka sun zalunce shi, su sake shi ya dawo gidansa cikin iyalinsa, su buɗe masa masallaci da makarantar. In suna da wata tuhuma a kansa, su zo su zauna da shi da malamai a tattauna magana ta ilimi. Amma ba magana ce ta aje kotu a ce an yaga annabi an fake da wannan ana so a hukunta shi. Wannan shine gudunmawar da nake so na bayar.
Mun gode maka bawan Allah a Sheikh Sharif a Haidar daga Kano, Nigeria. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Bawan Allah ya yi magana, ya summarize magana cikin mintuna kaɗan, ya summarize maganganu masu yawa. In ka faffashe magana shi nan, ka faffasa ka cicire, ka cire maganganu da yawa cikin abin da ya faɗi nan, ka cire. Amma saboda ƙarancin lokaci ne shi ya summarize wannan maganan nan.
Ya summarize. Yanzu za mu kulle phone lines nan. Bari mu ba wannan kira 30 seconds. 30 seconds mu kulle lines. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da aiki.
Barka ka dai.
Suna na Mustapha Ahmad Kano.
Malam Mustapha, muryanka na muna ji ba mu ji. Muna ji ba mu ji. Ka saya da kyau don Allah.
Sunana Mustapha Ahmad, ina magana daga Kano, Nigeria.
To go ahead, yi magana.
Yawa, na ce a batun wannan Malam Mahmud nake ganin ni a tunanina abin da ya dace a neman mai shine kawai abin da ya shuka ya je ya girba. Amma magana a ce za a tsine mai ko wani abu na alkhairi misali duk bai taso ba. Abin da ya shuka, in dai gaskiya ya shuka, shi ya sani misali.
Magana
na mai addu'a kawai Allah ya Allah shi ne ya san daidai hukuncin da zai yi.
Haka nan ne, haka nan ne, mun gode. Allah saka da alkhairi. A dan uwa da ya kiran nan, ga wani kiran nan 30 seconds, 30 seconds. A wannan kiran ga ba lokaci. Oh no. To mun doki wannan kira, amma kaman yana da matsalar network. Too bad. Mun so mai shi ya zama kira ta ƙarshe, amma network bai ba shi dama ba. Ya hana shi, ya hana shi. Mu try one more time. Mu try one more time. Ya za mu kulle line. Mun yi magana, na faɗi, sun faɗi, mun faɗi, sun faɗi. Ka ji tun farko har ƙarshe, ka gan point da aka make. Ka gan kuma yadda na jijjiga wasu, wasu kuma na bari abincin ya make ta sidin tumbinsu na bai sauka. Sun zo Kibla FM gaya, ba su sha ruwa ba. Ka ci abinci ya kamata ka sha ruwa domin ka gane. Ka kira gaya kawai ba ka sha ruwa ba ka zo. Kada kanka ka san ba haka ake yi ba. Ka sani. Ka san ba haka ake yi ba. Za ka shirya ne, ka prepare wani abin da yake strong, shi ka zo ka faɗi. Mun doki enough calls. Mun doki enough calls, mun so mu doki another 30 seconds, amma wannan sun samu matsalar network, yasa mun kulle line nan. Abinda aka faɗi, ina ce an ji ra'ayin mutane daban-daban, kuma wasu mutanen she suka zo suka confuse. Kun ce na yi muku tambaya, tsakaninka da Allah, ka yadda Sheikh Abdul Jabbar, ka yadda cewa ya yadda kamar Allah ɗaya ne? Shi ka ce eh. Na ce ka yadda kuma kamar ya san babu halittan da ya kan manzan Allah, da kuma ya yadda da annabcin manzan Allah? Ka yadda Sheikh Abdul Jabbar ya yadda kamar annabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, kuma ba wani annabi bayan shi? Eh, ka ce ka yadda. Ka yadda musulmi ne? Wai eh. To me ya kai ka can ka je ka zauna da wasu, kuka je kuka kama shi, kuka kai shi kurkuku, kuka ce ya zagi manzan Allah? Musulmi fa bai zagi manzan Allah, kun ce musulmi ne. Ashe kun kuka kariya nan ne, kuka yi manta da irin wanga tambayoyin ga. Kuka manta da irin wanga tambayoyin ga. Amma kun sani sarai kamar Fuad Umar ya muku irin wannan tambayoyin ga, kun sani. Amma shi Allah ya sa ku mantuwa, kuka je kuka yi. In ji gashi nan kuna janyewa ɗaya bayan ɗaya. Kuka ce kowa musulmi, duka musulmai ne. To na dalilin kawurta dan wanka, shi in asali ya zo sannan za a ci kowa musulmi ne. A kun gan ko? Ya sa mutum kana nan, ka ta yi ma dan wanka musulmi fatan alhairi. Kaka doke kanka ka mai da kanka Allah, ka je kana kawurta shi kamar yadda shi Hotoron ya ce Sheikh Abdul Jabbar kahuri ne. Ga shi nan yanzu ga mutanen da suke tare da Hotoron sun ce sun yadda Sheikh Abdul Jabbar, wasu sun yadda musulmi ne. Sai na ce musu to manzo Allah ya ce duk wanda ya gama dan wanshi musulmi ya ce shi kahuri ne, in ya zamana mai shin ba kahuri ba ne, in ji manzo Allah, kahurcin ya dawo bisa kan wanda ya yi wannan maganan kahurcin nan. To nan kun ga nan Hotoro shi ya ce Sheikh Abdul Jabbar kahuri ne. Gashi nan kuma hadisi manzo Allah yana cikin Sahih Buhari. Kun yadda kamar Sahih Buhari nan kuma hadisin ga ya inganta. Yanzu wani dabara za ka yi, za ka doki wannan hadisi, maganar manzo Allah ga wannan gongan ga ya inganta, sai ka doke ci ka je kayar ka yi haka nan, ko dai a za ka ce za ka gama waɗanda suke iri wannan maganganun nan su bari, su bari, su bari ma Allah allantakan shi ya aikin shi. Shi ya kamata kai musu. Amma in ya shuka alhairi ne, to alhairi zai shi itar da shi wurin nan. In dai sharri ne, yana da hannu cikin wahalan, wato yanda suke wahalar da wato Sheikh Abdul Jabbar, suka bari yake jin wuya, yake jin sanani, in dai da shi aka kulla, kada kanka kai tunani Allah ba zalumin sarki ba ne. In na ce kaman she ka ce Allah bai tambayan shi, kaman Allah nan a zalumin sarki ne. Ku je ku ce kaman mun wani magana kamar magana da Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi. Ku tallan ku sa magana kuna ta wasanni. Amma nan Qibla FM, kamar da nake gaya muku kowane lokaci, muna zuwa ne 110% mu faɗi gaskiya, mu aje maganan nan. Ka je ka yi tunanin maganan da kyau, ka fahimce, ka gane gaskiya ɗaya ne. Kana nan da wanka musulmi, in kuna da sabanin ra'ayi, fahimta, kai bari musulunci na Allah ya yi. Amma in ka je kana yawo kana kawurta shi, daga magana manzo Allah mun gaya, mun karanta, sauran na kayan da yana hannunku. Until the next presentation, website mu shine kiblafm.com, www.kiblafm.com. Sunana Fuad Umar na hope ku have a good day. Na ce muku salam.